Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da kudirin dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan, bayan ƙudirin ya tsallake karatu na uku a zauren majalisar. Majalisar ta amince da ƙudirin ne bayan da kwamitin majalisar akan ayyukan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ƙarƙashin jagorancin Sanata Tahir Monguno ya gabatar da rahotonsa akan sabuwar doka a zauren majalisar. A yayin da take sake nazarin dokar, majalisar ta amince da dokar hukuncin kisa ne domin ƙarfafa ayyukan hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA. A yayin muhawarar, babban mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Peter Nwebonyi, ya nemi majalisar da ta amince da dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi a maimakon ɗaurin rai da rai. A sa'ilin da aka nemi ra'ayin sauran 'yan majalisar dangane da batun, majalisar ta nuna amincewarta akan dokar, ciki har da matakin ko kuma har da mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Barau Jibril. To sai dai wasu tsirarin 'yan majalisar ba su goyi bayan ƙudurin ba, inda Sanata Adams Oshiomhole ya kasance a cikin masu nuna adawa da dokar. To sai dai mataimakin shugaban majalisar dattawan, Sanata Barau Jibril, ya yi watsi da buƙatar Sanata Oshiomhole, yana mai cewa ƙorafin sanatan ya saɓawa dokar majalisar saboda ƙorafin ya zo ne bayan da majalisar ta amince da ƙudurin. To nan ma mambobin Majalisar Wakilan Najeriya sun umarci Babban Bankin ƙasar nan CBN da ya janye aiwatar da harajin tsaro na intanet da zai ciri kaso rabin kaso 1% a duk lokacin da aka tura kuɗi ta asusun banki. 'Yan majalisar sun bayyana matakin a matsayin abu mai sarƙaƙiya. Sun buƙaci daina wannan buƙata dai na zuwa ne a matsayin martani ga wani ƙuduri akan buƙatar gaggawa na dakatar da gyara aiwatar da harajin tsaron intanet ɗin wanda Kingsley Chinda ya gabatar. A cewar 'yan majalisar, Babban Bankin Najeriya ya janye takardar aiwatar da tsarin da ya fitar, sa'annan kuma ya fayyace tsarin yadda 'yan Najeriya za su fahimta. Majalisar ta kuma nuna damuwa akan cewa za a aiwatar da dokar cikin kuskure idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba domin magance matsalolin da ke tattare da fassarar umarnin na Babban Bankin Najeriya da kuma dokar tsaro ta intanet ɗin. A ranar 6 ga watan Mayun shekarar 2024 ne Babban Bankin Najeriya ya fitar da wata sanarwa da ta umarci dukkanin bankunan da suke gudanar da hada-hadar kuɗi ta wayar salula su aiwatar da wani sabon harajin tsaro na intanet saboda hana aikata laifuffuka ta intanet ɗin. Nan kuma lauyoyin wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf a Najeriya sun ce ya shafe fiye da makonni ko mako guda a tsare a hannun 'yan sanda ba tare da an gurfanar da shi a gaban kuliya ba akan zargin da ake masa na saba dokar amfani da intanet. Batun kama ɗan jaridar ya ja hankalin masu fafutukar kare haƙƙin 'yan jarida a Najeriya da ma wajen ƙasar, sai dai babu wani bayani daga ɓangaren 'yan sandan Najeriya. Batun kama ɗan jaridar ya ja hankalin masu fafutukar kare 'yan jarida, sai dai babu wani bayani daga wato kamar PIJ da ke binciken kwakwab a Najeriya, wato kafar PIJ da ke binciken kwakwab a Najeriya ta yi zargin cewa 'yan sanda sun kama ɗan jaridar ne, wato ɗan jaridar ta mai suna Daniel Ojukwu, a kan labarin sa na watan Nuwamba da ya bankaɗo badakalar rashawa a cikin gwamnati. Kafar ta ce tun a ranar 1 ga watan Mayu ɗan jaridar ya yi ɓatan dabo, sai daga baya rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da manema labarai a ranar Lahadi cewa tana tsare da ɗan jaridar, kuma yana tsare ne a sashen da ke binciken laifuffukan intanet bayan koken da aka gabatar a kansa. A ƙarƙashin dokar Najeriya dai ya zama tilas a gurfanar da wanda ake zargi cikin sa'o'i 48 bayan kama shi. To dangane da wannan batu, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce tsare ɗan jaridan nan a Najeriya Daniel Ojukwu ya take 'yancinsa a matsayinsa na mai bayar da rahoto. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar wacce ta aike wa kafafen yada labaran Najeriya. Human Rights Watch ta nemi hukumomin Najeriya da su gaggauta sakin Ojukwu idan ba a tuhume shi da aikata babban laifi ba. A cewar ƙungiyar 'yan jarida da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya na zanga-zanga akan kama Daniel Ojukwu tare da tsare shi. Ɗan jaridar da ke aiki a gidauniyar aikin jarida Na bin diddigi. Ya ɓata ne a ranar 1 ga watan Mayu, daga bisani kuma an gano cewa yana hannun 'yan sanda, inda aka zarge shi da take dokar yaƙi da laifuffukan intanet ta Najeriya. Ƙungiyar ta ƙara da cewa hukumomi sun yi tawantagaririya da shi a tsakanin ofishin 'yan sanda har da cibiyar daƙile laifuffukan intanet da sashen binciken manyan laifuffuka a Abuja. Human Rights Watch ta ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi cewa duk wanda ake zargi da aikata laifi a gurfanar da shi a gaban kotu cikin sa'o'i 48 da aka kama shi. Haka kuma ƙungiyar ta ce Ojukwu ya ci gaba da zama a tsare ba tare da tuhumarsa ba fiye da kwanaki 9. To a ranar Juma'an nan ne Yarima Harry da mai ɗakinsa Meghan Markle, masu riƙe da sarautar Duke da Duchess na Sussex a Birtaniya, ke wata ziyara ta yini 3 a Najeriya. Ma'auratan sun zo Najeriya ne a karon farko bisa gayyatar da suka samu daga babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa. Ana kuma sa ran za su kai ziyara wata cibiyar gyaran hali tare da ganawa da ƙungiyoyi da ke aiki domin tallafawa walwalar 'yan mazan jiya. A yayin ziyarar tasu ta yini 3 za su je jihar Kaduna da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya domin tattaunawa da sojojin da suka ji rauni da iyalansu, za kuma su kai ziyara zuwa jihar Lagos. Rundunar sojin Najeriya ta ce ziyarar ta, wanda ya assasa wasan Invictus da ake shiryawa domin 'yan mazan jiya da sojojin da suka ji rauni a filin daga, za ta taimaka wa sojojin da suka ji rauni sanadiyar aiki. Najeriya dai na neman ta karɓi bakuncin gasar ta Invictus, wato Invictus Games, a shekarar 2029. Meghan kuma za ta jagoranci wani taron mata a shugabanci. Ofishin jakadancin Birtaniya a Abuja ya ce ba shi da hannu a ziyarar ta Meghan da Harry saboda ma'auratan na ziyara ne akan ƙashin kansu. Ta nan kuma dakarun sojin Najeriya da aka tura domin yaƙi da ta'addanci a jihar Kaduna sun kashe wasu 'yan bindiga tare da daƙile ayyukansu a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar. A wata sanarwa da ta fitar a shafin sada zumunta na X, rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta sun kai farmakin ne a sansanin 'yan bindiga da ke ƙauyen Basirfe da ke kudu maso yammacin Kidandan, bayan da wasu bayanan sirri suka tabbatar da cewa wasu 'yan ta'adda na amfani da ƙauyen a matsayin mafakar gudanar da ayyukansu. Sanarwar ta ƙara da cewa a yayin da sojoji suka tunkari ƙauyen, 'yan bindigar sun yi musu kwanton ɓauna, sai dai sojojin sun yi nasarar tarwatsa su. A yayin zazzafar arangama ne sojojin suka hango wasu daga cikin 'yan ta'addar suna yunkurin tserewa daga yankin akan babura, inda suka yi nasarar fatattakar su tare da kashe biyu daga cikinsu, a cewar sanarwar. Sojojin sun kuma ƙwace makamai da dama har da babura guda biyu. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu a bisa zarginsa da kisan abokinsa mai suna Bello Bukar Adam, wanda ma'aikacin kamfanin rarraba hasken lantarki ne na KEDCO. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce a ranar 5 ga watan Mayu ne rundunar 'yan sandan ta samu korafin batan Bello Bukar Adam mai shekaru 45, wanda aka ce ya bar gida tun a ranar 4 ga watan Mayun. Sanarwar ta ce a ranar ne kuma 'yan sanda suka samu rahoton tsintar gawar mutumin, wanda aka jefar a ƙauyen Beci da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda nan take rundunar 'yan sandan ta tura tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin DPO na ƙaramar hukumar, inda suka ɗauko gawar zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Nan take kuma rundunar 'yan sanda ta kaddamar da bincike tare da kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu mai shekaru 35 da ke unguwar Hotoron Arewa a bisa zarginsa da aikata laifin. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce a lokacin da 'yan sanda ke tuhumar wanda ake zargin, ya amsa cewa ya haɗa baki da wasu mutane biyu wajen fito da Bello, wanda ya kasance abokinsa ne, daga gidansa. Sadiq ya shaida wa 'yan sandan cewa da kansa ya ɗaure Bello, inda suka riƙa dukansa da sanduna da ƙarafa masu kaifi a kansa da sauran sassan jikinsa har sai da ya mutu. Bayan ya mutu ne dai suka sanya shi a cikin but ɗin motarsa tare da jefar da gawarsa a kan titin Eastern Bypass a daidai ƙauyen Beci, inda suka gudu da motar ƙirar Toyota Corolla 2015 da kuma wayar marigayin, kamar yadda sanarwar 'yan sanda ta bayyana. Haka kuma wanda ake zargin ya shaidawa 'yan sandan cewa dalilinsu na aikata hakan shine marigayin ya karɓi kuɗi har naira miliyan 3 daga wajensu ko kuma daga wajensa da nufin zai sama masa aiki, amma sai daga baya ya fahimci cewa marigayin ba zai sama masa aikin ba. Akan haka ne ya haɗa baki da wasu mutane su biyu domin kashe shi tare da yin awon gaba da motarsa, inda suka ɓoye ta a wani gareji da ke unguwar Hotoron Arewa. To nan kuma rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai ta miƙa 'yar makarantar Chibok Lydia Simon da aka kuɓutar daga hannun 'yan bindiga tare da 'ya'yanta uku ga gwamnatin jihar Borno. Kyaftin mai riƙon mukamin mataimakin daraktan yaɗa labarai na shalkwatar rundunar, Reuben Kavunginya, shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin rundunar na X. Da yake ba da bayanin yadda aka ceto ta, Brigadier Janar Abubakar Haruna ya ce dakarun Operation Haɗin Kai sun yi nasarar yin haka ne a ranar 17 ga watan Afrilun da ya gabata a ƙaramar hukumar Gwoza, sakamakon ci gaba da datse mashigar Mandara da sojojin suka yi. A yayin bikin miƙa su, kwamandan rundunar Manjo Janar Waidi Shaibu ya yi ƙarin bayani akan yadda aka sace 'yan matan a shekarar 2014 ko kuma sace 'yan matan a shekarar 2014 ya janyo gagarumar suka har ma aka kafa ƙungiyar da ke rajin gano ɗaliban ta Bring Back Our Girls. Janar Shu'aibu ya sake tabbatar da ƙudurin rundunar na ci gaba da kuɓutar da waɗanda ke hannun 'yan bindiga. A nan kuma a ranar Alhamis da daddare ne 'yan bindiga suka mamaye jami'ar kimiyya da fasaha ta Confluence da ke Okene a jihar Kogi, inda suka sace wasu ɗalibai. Wani shaida ya ce 'yan bindiga sun kutsa kai cikin jami'ar, wato kutsa cikin jami'ar cikin dare a yayin da wasu ɗalibai ke karatu domin shiryawa jarabawar da ke tafe. Majiyar ta ce 'yan bindigar sun shiga jami'ar ne ta daji, inda suka shiga ɗakunan karatu uku tare da buɗe wuta. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, ya ce majiyar ta bayyana cewa 'yan bindiga sun tsare ɗaliban a ajujuwansu inda suka riƙa ɗiban su. An jefa makarantar a cikin rudani a yayin da ɗalibai cikin fargaba a wasu ajujuwan suka nemi mafaka suka kuma watsu zuwa wasu wuraren jami'ar. A cewar majiyar, ɗaliban na shirya wa jarabawar zango na farko da za a soma a ranar 13 ga watan Mayu lokacin da 'yan bindiga suka afka musu. Shugaban jami'ar Farfesa Abdulrahman Asipita ya tabbatar da afkuwar lamarin, sai dai bai ce komai ba game da adadin ɗaliban da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Duk ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan 'yan sandan jihar Kogi Mr. Bertrand Onohuwa ya ci tura. A nan kuma jami'an shiyar Benin na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC sun kama mutane 39 da suke zargi da damfara ta intanet a wurare daban-daban a cikin birnin Benin. An kama waɗanda ake zargin ne biyo bayan samun bayanan sirri akan zargin da ake musu na damfara ta hanyar amfani da kwamfuta. Kayayyakin da aka kwato daga hannunsu sun haɗa da wasu manyan motoci guda takwas da kwamfutar tafi da gidanka da wayoyi, da kuma gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Haka zalika kuma a jihar Akwa Ibom jami'an EFCC sun kama wasu mutane 21 su ma da zargin yin damfara ta intanet a birnin Uyo. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanar za ku ji cewa kamfanin Microsoft ba zai rufe ofishinsa na jihar Lagos ba a cewar gwamnatin tarayyar Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke.
Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta rahotannin da kafafen yada labarai na cikin gida suka yada, waɗanda ke cewa kamfanin Microsoft zai rufe reshensa da ke birnin Lagos wanda aka kafa domin amfanar da ƙasashen Afirka. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa a ɓangaren yada labarai, Temitope Ajayi, shine ya fitar da sanarwar da ke musanta cewa kamfanin na Microsoft na shirin tarkata inasa inasa domin ficewa daga ƙasar nan baki ɗaya. Mr. Ajayi ya ce akwai kuskure a rahoton da kafafen yada labaran suka fitar dangane da rufe ofishin na Microsoft, inda yake cewa kamfanin na samar da sauye-sauye a ayyukansa ne, amma ba wai shirin ficewa daga ƙasar nan yake yi ba. A cewarsa, ma'aikata 30 ne kacal sabon sauyin na Microsoft zai shafa, kuma ba wai za a sallame su daga bakin aiki ba ne, illa kawai za a sauya musu matsayi. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani bayan da labaran raɗe-raɗin rufe ofishin na Microsoft suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda hatta ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party, wato a jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya wallafa jimaminsa a shafinsa na X akan wannan batu. Obi ya bayyana cewa ya kaɗu da sanarwar rufe ofishin na Microsoft, yana mai cewa hakan na nuni da yadda Najeriya ke cikin buƙatar gaggawa ta samar da sauye-sauyen bunƙasa tattalin arzikinta. Akwai kimanin ma'aikata 200 da ke aiki a ofishin na Microsoft da ke birnin Lagos. A nan kuma, ƙididdiga daga hukuma ta nuna cewa Birtaniya ta fita daga ƙangin taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon bunƙasa da tattalin arzikin nata ya yi a watannin ukun farko na wannan shekara. Tattalin arzikin Birtaniya ya bunƙasa da kusan fiye da rabin kaso 1 cikin 100 bayan shafe rubu'i na biyu na shekarar bara a cikin matsalar tattalin arziki. Ana ganin ƙididdigar baya-bayan nan a matsayin wani ci gaba ga Firaminista Rishi Sunak, wanda ya bunƙasa tattalin arzikin kenan ke kan gaba cikin ƙudurorinsa gabanin babban zaɓen da ake sa ran zai kira a wannan shekara. To daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban gwamnatin Chadi ta soja Muhammad Idris Deby ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a makon da ya gabata. Sakamakon farko-farko da hukumar zaɓen ta fitar ya nuna cewa Deby ya cinye kaso 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, yayin da babban abokin hamayyarsa kuma Prime Minister Success Masra ya zo na biyu da kaso 18.5 cikin 100. Sakamakon na nufin an kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya da Muhammad Idris Deby ya shafe shekaru 3 yana jagoranta tun bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby. Tun kafin zaɓen ne Mr. Masra ya ayyana kansa a matsayin wanda ya yi nasara, yana mai zargin cewa wasu na shirin jirkita sakamakonsa. Kafin fara kada ƙuri'a, 'yan adawa sun zargi cewa zaɓen wata hanya ce kawai ta halasta zaman Janar Muhammad Idris Deby akan mulki. Ana sa ran majalisar tsarin mulki za ta sanar da sakamakon a hukumance bayan 'yan kwanaki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin cewa Isra'ila za ta iya tsayawa ita kaɗai bayan da Amurka ta yi gargaɗin cewa za a iya dakatar da jigilar makamai idan har Isra'ila ba ta ba da umarnin kai farmaki a Rafah da ke shiyar kudancin Gaza. Dubban mutane ne dai suka tsere daga kudancin birnin bayan da sojojin Isra'ila suka fara wani farmaki a ranar Litinin. Shugaban Amurka Joe Biden ya sha yin gargaɗi game da wannan farmakin, yana mai cewa zai iya haifar da mummunan sakamako. Sai dai Netanyahu ya yi watsi da gargaɗin na Amurka, yana mai cewa Isra'ila za ta ci gaba da yaƙar Hamas. Idan akwai buƙata, za mu tsaya mu kaɗai domin kawar da Hamas, a cewar Netanyahu. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta duniya FIFPro ta yi barazanar maka hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA a gaban kotu idan har bata janye shirinta na gudanar da gasar kofin duniya ta kulob mai tawaga 32 ba.
Sun ce jadawalin FIFA ya cika makil, har ma gasannin wasu ƙasashe ba sa iya tsara yadda za su gudanar da wasanninsu yadda ya dace, a yayin da su kuma 'yan wasa ake takura musu da barazanar jin raunuka da rashin walwala. Sashen BBC Sport ya ruwaito a watan Disamba cewa PFA na duba yiwuwar matakin shari'a game da cunkushewar jadawalin wasanni da kuma yadda hakan zai shafi mambobinta. A kakar baɗi za a maida dukkanin gasannin zakarun nahiyar Turai masu tawaga 32. Champions da Europa League za su fara da wasa takwas a zagayen farko idan aka kwatanta da shida da ake yi a halin yanzu. Akwai yiwuwar sai kulob ya buga wasanni 17 kafin ya iya lashe kofin gasar. Manchester City da Chelsea na cikin ƙungiyoyin da za su buga gasar da aka faɗaɗa, wacce za a yi a Amurka a watan Yuni da Yulin shekara mai zuwa. Cikin wata wasiƙa da suka rubuta wa shugaban FIFA Gianni Infantino da kuma babban sakatare Mathias Grafstrom, wadda BBC Sport ya gani, FIFPro da kuma ƙungiyar La Liga ta duniya sun ce idan har FIFA ta faɗaɗa gasanninta, to ya kamata ta sauya wasu. A nan kuma Chelsea za ta yi nazarin ƙarshen kakar wasanni ta bana bayan wasan ƙarshe na gasar Premier da za ta yi da Bournemouth idan har za ta yanke shawara akan makomar kociyanta Mauricio Pochettino, in ji jaridar Telegraph. Arsenal na zawarcin tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar da ƙasar Poland Wojciech Szczesny mai shekaru 34 da golan Brighton Jason Steele ɗan Birtaniya da kuma na Ajax Diant Ramaj ɗan ƙasar Jamus, a yayin da suke neman wanda zai maye gurbin Aaron Ramsdale mai shekaru 25 wanda zai bar Gunners ɗin, in ji jaridar Standard. Har ila yau Arsenal na kuma duba yiwuwar ɗaukar golan Everton da ƙasar Ingila Jordan Pickford mai shekaru 30 a wannan bazara, in ji jaridar Team Talk. Gunners na kuma neman ɗan wasan baya da tsakiya da kuma mai kai hari a ƙoƙarin da suke yi domin faɗaɗa 'yan wasan ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta, in ji jaridar Standard. Graham Potter ya ƙi amincewa da damar da aka bashi ta zama kociyan Ajax bayan da ya kasance wanda ke kan gaba a matsayin jagoran ƙungiyar ta ƙasar Netherlands, in ji jaridar Athletic. 'Yar wasa mai kai hari ta Manchester United Nikita Parris ita ma ta yi watsi da tayin da aka yi mata na komawa North Carolina Courage da ke Amurka a watan Afrilun da ya gabata, a yayin da 'yar wasar Ingila mai shekaru 30 ke son ta fafata a wasan ƙarshe na gasar mata ta FA da Tottenham, in ji jaridar Athletic, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.